لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Barkanmu da ganawa a wannan dandamali mai taken aikin hajji riga farali. Za ku ji cewa a yau ne shugaban hukuma alhazai ta ƙasa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya gana da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da sauran shugabannin hukumar gudanarwa dangane da yadda za a sanya alhazan Najeriya fari da annuri a ƙasa mai tsarki. Muna kuma da ƙarin haske dangane da wanda irin ci gaba aka samu zuwan Farfesa Abdullahi Sale Pakistan a matsayin shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wanda babu shakka ƙoƙarinsa ya sa an samu rangwame da rahusa da yawa. Duka dai a yunkurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, dan Allah sai ku biyo mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
To kafin mu je ga batun ganawa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shatima, dan Allah bari ne ratse kasancewa koyar da karatu sai da tunin inji dan Hausa. Domin da yawa sauƙin da aka samu waye gari aka yi aikin hajjin bana, wanda an yi tunanin cewa za a biya kuɗi sama da abin da aka biya. Sai gashi an waye gari an samu rangwame da rahusa, wanda ba kowa ya san yadda sauƙin na ya samu ba. Da haka a wannan rana ina fatan za ka samu warƙa da alƙalami na baka kalami, amma dai aikin malamin nan ne wanda ya zo cike da kumajin rajin kawo sauyi da yadda alhazai za su ji daɗi a wannan shekara. Wannan mutum ko ba kuwa bane illa shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda ya tsaya tsayin daka jajircewa ta hanyar ɗaukar amana da jimiri tamkar yadda muke yi ke ɗaukar amana kayan kiwonsa. Hakika dai aikin hajjin bana ya zama mafaka ga dubban alhazai, a iya kiransa mafaka ga dubban alhazai da ke niyyar cika farali da himma da azama ya shiga tattaunawa da dama. Ya kulla alaka da masu ruwa da tsaki har ya kai ga rage kuɗin aikin hajjin bana, kama daga kuɗin jirgi, masauki, jigila da sauransu, wanda duka ɗawainiya ce da nauyi da ke danne kafaɗin da yawan alhazai tamkar dutse a ƙirji. Ya yi hakan ne domin ya fahimci cewa aikin hajji ba wasa bane, ibada ce ta farali na addini. Saboda haka da dabara da irin zakaran da ke tsallake rijiya da baya, ya ja ragamar shirya aikin hajjin bana cikin tsari da sauƙi ga alhazan Najeriya. Kuma kamar yadda Hausawa ke cewa gumi na mai gaskiya baya karewa a banza, ƙoƙarinsa ya samu karɓuwa a gida Najeriya har da ƙasar Saudiya. Na ganin cewa ya tabbatar da cewa aikin hajjin bana ba na masu hali kaɗai bane, har da masu ƙaramin ƙarfi masu niyya kenan. Lalle aikin hajjin bana yana ɗauke da alamar nasara, tsare-tsare sun kasance cikin tsari, har ma da tsafta a wannan tafarki kamar falon sarki da aka shirya zinariya da kayan alatu a ciki. Kama daga batun biza har zuwa masauki, sufuri, an tsara komai da tsantsar kulawa. Wanda ganawar shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Farfesa Sale Abdullahi Pakistan da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shatima ba wai ganawa ce kawai ba, illa muhimmin taro ne da aka tsare tabbatar da cewa aikin hajjin bana za kasance abun koyi, shaidar shugabanci na gari da aiki da niyya a wannan lokaci. Yanzu haka dai lokacin da aikin hajji ke karatowa, zukata na cike da bege, alhazai za su hau hanya a cikin aminci a wannan lokaci. Kiran labbaika Allahumma labbaika zai tashi da ƙarfin imani cikin yanayi na nutsuwa da kwanciya hankali. Kamar yadda magabata suka ce, idan kai ya gyaru jiki ba zai lalace ba. Hakika shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya zama gwarzon da ya shirya hanya wanda duk ya doshi ƙasa mai tsarki zai kai da lafiyar jiki da nutsuwar zuciya, Allah ya karɓa. To wannan da ya mun taɓa ne gara a buta tun da masu maɗi ma suna yin talla. Ashe a irin wannan lokaci da muka hango haske yana kore duhu a cikin wannan aikin hajjin bana, yana da kyau a ji a gani a faɗa domin ai godiya, a ƙara addu'a domin samun nasarar wannan aiki.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.